Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, ‘yan uwa masu sauraro. Idan ku baƙi ne a wannan tasha tamu mai albarka, wato Taskar Makaranci, ku danna mana subscribe, kana ku danna ƙararrawar sauti.
Ki tafin mana, waye ya riƙe ki? Ke idan ‘yar mutunci ce har sai ya nemi shawarar ki sannan zai bi umarni na? To ke idan ban isa da ke ba, ni na isa da ɗana.
Bismillahirrahmanirrahim. Halinta ne sila.
Ni na isa da ɗana, don haka ki san abin da yake miki ciwo. Idan ƙabilar ku kun saba asiri ku mallake mazaje, to ni na yi wa kaina da ‘ya'yana dafa'i, asirin ku bai isa ya kama ni ba. Ba yau Iya ta saba yi musu laɓa ba, don haka yanzu ma Mariya ba ta yi mamaki ba, don idan da sabo ta saba. Iya ta sake jaddada musu duk wanda ya fasa abin da ta ce a rufe, ba ta yafe ba. Baban Ummi ne ya yi ta bata haƙuri, Mariya kuwa ta haɗiye rai, wani abu mai ɗacin gaske na kaiwa da komowa a ƙirjinta. Ji take tamkar ta tashi ta ɗura wa Iya ashar, wannan ai shi ake kira ga mari ga tsinka jaka. Gaba ɗaya tsohuwar nan ba ta da imani, ba ta da mutunci, abu ɗaya take girmamawa a rayuwarta shine kuɗi. Bayan sun samu ta fita, ya leƙa ya tabbatar da ta tafi, sannan ya dawo ya ci gaba da rarrashin Mariya. Ganin ya shiga tsaka mai wuya, ya sanya Mariya ce masa, ka kwantar da hankalinka baban Ummi, ba wanda zai ji maganar nan, ina fatan Allah ya yi wa Ummi sakayya, ba wanda zan bari ya sani. Ya ce, yau Allah ya miki albarka, insha Allah zan san abin yi, zan yi ƙoƙarin neman fili a garin nan, na gina mana ko ɗaki ɗaya ne da makewayi, mu koma can, ko ke ma kya samu sassauci. Kallonsa kawai take yi cike da tausayawa, don kuwa ta san tun da Iya ta gama raina masa wayo, ba shi da abin duniya, ba za ta taɓa barinsa ya bar gidan ba, ko don kar ta huta. A zahiri kuma ta ce, to Allah ya yassare, ya amsa da amin, sannan ya tashi ya fita. Jujjuyawar lokaci ya sanya abubuwa ci gaba da gudana, wasu na daɗi, wasu marasa daɗi. Sai dai lokaci ya wuce ba tare da ɗaci da raɗaɗin abin da ya faru da Ummi ya bar zukatan iyayenta ba. Kuma babu kunya wanda ya yi laifin ya ci gaba da sabgoginsa hankali a kwance. Mariya ta ƙara tsananta kula da jan Ummi a jiki. Babanta ya kai ta makaranta, ita kuma ta je ta ɗauko ta. Ta daina barin kowa ya raɓi Ummi. Mariya na zaune na ƙoƙarin koya wa Ummi assignment a tsakar gida. Kasancewa tana aji 3 na sakandire aka yi mata aure. Ta iya karatu da rubutu. Iya na zaune suna hira da babar su Magaji da Idris. Ummi ta ƙi mayar da hankali akan karatun da Mariya take koya mata. Sai soshe-soshe take yi tana ɓata fuska. Mama na, wai ba za ki mayar da hankali ba? So kike anti ta zane ki? Mama ni ba na son makaranta. Ta yi maganar hawaye na taruwa a idonta. Cikin damuwa haɗi da kulawa ta ce, saboda me Ummi na? Cike da ƙuruciya Ummi ta ce, tsokana ta ake yi mama, don Allah ki mayar da ni fara, kuma ki rage min ƙibata. Mariya ta ɗan yi shiru sannan ta ce, Ummi na, ke fa kyakkyawar yarinya ce. Ai kin san sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da nake yi miki tarihi ko? Ummi ta jinjina kai ta ce, eh, ina son tarihi. Yauwa Ummi na, mai kiran sallah a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam, Sayyiduna Bilal radiyallahu anhu. Baƙi ne kuma Annabi bai taɓa ƙyamarsa ba, haka sahabbai ma. Ummi ta yi shiru ta ce, to mama, kin ce in dinga son Annabi, to masu tsokana ta ba sa son Annabi ko? Shiru Mariya ta yi tana tunanin wani bayani za ta yi wa Ummi, don duk da rashin sakewarta da mutane, idan tana tare da mamanta akwai surutu. Iya ta ce, kin ga kar ki saka wa yarinya wani tunani daban, ki gaya mata gaskiya kawai, mummuna ce, ko ki so ko ki ƙi. Babar su Magaji ta kwashe da dariya ta ce, iya wannan jika taki ai tun yanzu ya kamata a fara nema mata maganin farin jini, don za a yi gwagwarmaya kan a samu mai so. Don ina jin Alhassan Rana yana cewa da zai sami igiya da ya zarga Ummi ya tafi da ita tashe, ya tafi tashe da ita a matsayin ɗan biri. Ta yi magana tana ɓaɓɓaka dariya ita da Iya, ba tare da tunanin ya Mariya za ta ji a zuciyarta ba ko ita yarinyar. Ummi ta yi ƙuri tana kallon sa, duk da yarinya ce ta san cin mutunci ake mata. Mariya ta ce, biri kuma? Ummi za a yi wasan birin da ita kuma kike dariya? Shikenan ba komai. Ta yi magana cikin ƙunar rai, ta kama hannun Ummi suka tafi ɗaki. Mama da gaske ni biri ce? M for monkey na bayan littafi na? Mariya ta goge hawaye ta ce, Ummi na, ke mutum ce mai kyau sosai da sosai. Kar ki sake haɗa kanki da biri, kin ji ko? Kina da kyau sosai, kalli gashin ki fa, duk garin nan kin ga mai irin gashin ki? Ummi ta girgiza kai alamar a'a. Yauwa Ummi, idon ki ma mai kyau ne, ina son idon ki, duk garin nan babu mai irin idon ki. Ummi ta taɓa idonta ta ce, sai akuya ko? Akuya kuma?
Eh, malamar mu ce ta faɗa, ta ce ni da akuya irin idonmu ɗaya. Eyes sunan ido da Turanci, in ji anti. Mariya ta yi shiru tana kallon Ummi. Yarinyar na cikin taskun ƙalubale daban-daban. Har ta kai ga malamarta na kamanta ta da akuya. Iya kuwa ta ci gaba da hurawa Balarabe wuta da shi da Mariya, cin kashin yau daban na gobe daban, har 'yan uwansa ma ware shi suke yi a wasu abubuwan saboda ba shi da kuɗi. Haka zalika Mariya ta ci gaba da yi wa iyalan gidan bauta, idan an jima su yi mata rashin mutunci ko a ci zarafin 'yarta a gabanta. Kusan kullum sai Ummi ta ce ba ta son makaranta, don kuwa abin da Mariya ta fuskanta ba iya ɗalibai ke tsokanar ta ba, har da malamansu a ciki. Dan idan Ummi ta zo da aikin gida ta yi a gida, sai ta ce ba za ta nuna wa malamarsu ba. Idan ta tambaye ta dalili, sai ta ce malamarmu cewa take in fito gaban allo a tafa wa 'yar baƙa sari daddawa, a yi min dariya, ni kuma in yi ta kuka sosai, ba na son ana tsokana ta. Ba ƙaramin ɓacin rai Mariya ta shiga ba, don haka da kanta ta je makarantar ta roƙi headmaster akan ya taimaka ya tsawatar akan abin da ake yi wa yarinyar. Kar son karatun ya fita daga kanta gaba ɗaya. Ya yi mata alƙawarin yin haka, sai dai bata canza zani ba. Ummi na ta kaiwa tana komowa a tsakar ɗakin su da safe, kasancewar yau ba makaranta, sai fama take da uban gashinta ta ƙi tsayawa a gyara mata, sai fama take da ita tana neman wuri ta zauna. Ta nemi wuri ta zauna. Ta kalli babanta da yake cin abinci ta ce, "Baba, ka fi mama loma." Ta yi maganar tana dariya. "Eh mana, baki ga na fi ta girma ba?" Ummi ta yi dariya ta ce, "To ni kuma gaba ɗaya 'yan gidan nan na fi su loma." Mariya ta ce, "Ke ɗin sai ka ci abinci kike ci." "Mama, na fi duk 'yan gidan nan girma fa." Babanta ya ce, "Kin fi su lafiya ne, kuma kin fi su kyau shalele na." Ta kama kumatunta ta ce, "Iya ta ce ba ni da kyau ai." "A'a, ke kyakkyawa ce sosai." Miƙewa Ummi ta fita daga ɗakin tana leƙa baƙon ɗan magen da yake wasa a tsakar gida. Mariya ta yi ajiyar zuciya ta ce, "Baban Ummi, kana ganin Ummi za ta iya samun miji ta yi aure kuwa?" Ya kalle ta ya ce, "Me yasa za ki faɗi haka? Kina mahaifiyarta, ke ma kin fara biye surutun mutane na cewar ‘yarmu ba ta da kyau, mummuna ce? Ba haka ba ne, abin yana taɓa ni sosai da sosai. Har malaman su Ummi su da za su tsawatar wai har da su a cikin tsokanarta. Babar su Magaji wai har da cewa Alhassan yana kiran Ummi da biri, kuma ta faɗa suna dariya. Jiki a sanye ya ce, "Biri kuma? Har cin mutuncin ya kai haka? Wallahi Mariya, Ummi ba mummuna ba ce ba, tana da dai duhu ne, kuma ƙwayar idonta ce da ba irin tamu ba, amma ba mummuna ba ce ba." Mariya ta numfasa ta ce, "Ni ba wannan ba, duk wanda ya ci zarafin Ummi, na san ba ni na halicce ta ba, amma abin da yake damuna a zamanin nan yarinya ta kai mutuncinta ɗakin aure ya ta ƙare, ina ga idan Ummi ta samu miji. Gaya masa za mu yi ga abin da ya same ta? Idan mun gaya masa waye shaida? Babu tabbaci a lokacin dukkaninmu da muka sani muna raye. Idan kuma muka rufa zai yi mata kallon mutuniyar banza. Ummi ta san abin da ya faru da ita mummunan abu ne. Ina tausayawa yarinyar nan abubuwan da suka baibaye rayuwarta. Ina tausayawa ƙalubalen da za ta fuskanta, wataƙila bana nan a lokacin balle na taya ta kwasar raɗaɗin, amma ina tausayawa Ummi. Idan bata samu miji mai tawakkali ba, za ta fuskanci wulaƙanci. Wa zai so Ummi tsakani da Allah ya karɓi ƙaddarar da ta same ta? Wallahi baban Ummi, ba zan yafe wa yaron nan ba, ya cuce ni, ya cutar da rayuwar Ummi. Ko idan ta ƙara girma za ta manta oho, har yanzu ba ta yadda na bar ta a ɗaki ita ɗaya. An cuce ni." Ta yi maganar kuka mai ƙarfi yana ƙwace mata. Balarabe ya yi ajiyar zuciya yana jin ɗaci a zuciyarsa ya ce, "Wallahi Mariya, ni kaina abin nan yana ci min zuciya. Ba yadda na iya, mahaifiyata ta riga ta yi min kandagarki. Ƙetare maganarta na iya shafar mu baki ɗaya. Amma insha Allah ina sanya ran Allah ba zai wulaƙanta Ummi ba. Dan Allah ki yi haƙuri Mariya. Wallahi idan kina kukan nan sai na ji tamkar na bijirewa umarnin iya na ɗau matakin abin da aka yi wa Ummi." Ta share hawayenta ta ce, "Kar ka yi haka. Aikin gama ya riga ya gama. Ko ka ɗau mataki wannan wani miki ne a zukatanmu da ba zai taɓa warkewa ba." Ya yi shiru ya zuba wa Mariya ido. Shi kansa ya san Mariya ba ƙaramin haƙuri take yi ba zama da shi. Tsakaninta da shi babu wata matsala, amma azabar wahalar da take sha a gidan duk ta rame ta yi duhu. Soyayyar kirki ba sa samun sakewa suna nuna wa juna saboda azabar iya. Ihun Ummi suka ji, hakan ya sanya su yin rige-rigen fita tsakar gida da gudu. Ummi suka tarar da Alhassan ɗan wurin Saminu ya tattara gashin Ummi ya murɗe shi a hannunsa. Jijiyoyin kanta sun mimmiƙe duk ta gigice. A guje Mariya ta ƙarasa ta hankaɗe shi ta ƙwace Ummi da ke kuka. "Alhassan, me Ummi ta yi maka ka murɗe mata gashi haka?" Cikin fitsara yaron ya ce, Ɗan magenmu take wasa da shi. A fusace Mariya ta ce, "Kuma saboda zalunci ka rasa me za ka yi mata sai izaya da gashinta? To waye ya ce ta taɓa mana magenmu? Ana ta neman sa." Cikin zafin rai Mariya ta ɗauke Alasan da mari. Sai da Balarabe ya waro ido. Tura ta fara kaiwa bango. Wanne irin zalunci ne haka? Ummi fa ‘ya ce ba baiwa ba. Wallahi duk wanda ya kuma dokar min ‘ya sai na ci ubansa. Dama a ciki nake da kai. Na samu labarin kana ce mata matashiyar buranya. Uwarka ce mai kama da buranya ba ita ba. Wayyo, wayyo Allah na iya. A taimake ni, ta kashe mini ido. Alasan ya wage baki yana kwarmato. Ba komai ya hana Balarabe taɓuka komai ba face sanin idan Iya ta fito ba ƙaramar tijara za ta yi ba, kuma ƙarshe su za ta ɗora wa laifin. Buje a hannu Iya ta fito daga ban ɗaki tana faɗin, "Menene haka? Kashe yaron zaki? Me ya yi miki?" Alhassan ya kwashe ƙarya da gaskiya ya gaya mata. Ta kuwa hau sababi. Balarabe kana tsaye take neman yin kisan kai? Shikenan. An taɓa ‘yar wal sai ta yi yunƙurin cire masa ido? Duk ɗawainiyar da ubansa yake yi a gidan nan, wace irin ɗawainiya ce baya yi da ku? Wasu lokutan ba har ciyar da kai yake ba da iyalan naka da baka ganin kowa da mutunci sai su zuci, saboda zuciyarka ta riga ta mutu, baka da amfani. Ka kashe zuciyarka ka auri mai ƙashin tsiya, baka da komai sai sokonci da son mace, wanda maganar ka ta fitawa tunda tana baka abin da bana baka. To ka yi ƙoƙari ta kashe masa ɗa, wallahi duk matakin da ya ɗauka a kanku babu ruwana, ko da kuwa wurin hukuma zai kai ku. Cikin takaici Mariya ta ce, "Wato Iya saboda baban Alasan yana da kuɗi shine ɗa da idan aka ɗaukar masa mataki ba za ki hana ba. Ummi ce da aka keta wa haddi ba ‘ya ba. Iya, Allah fa." Cikin hanzari Balarabe ya girgiza mata kai, cikin ɗacin zuciya ta koma ɗakinta. Ai da ka bar ta ta ci gaba da gaya min magana, ta tabbatar min da ba ta da tarbiyya. Kai banda ina tsoron Allah da wallahi tuni na saka ka sake ta. Ko Allah ya sa ƙofar arzikinka ta buɗe. Idan ya so ka auro falla-fallan mata, mu samu ta haifa mana masu kyau. Kadara irin arziki. Bai ce wa Iya komai ba, ya shiga ɗaki ya tarar Mariya ta rungume Ummi tana aikin kuka. Zai yi magana ta ɗaga masa hannu, ta yi masa alamar ya rabu da ita. Haka ya ƙyale ta ya fice. Har ya tafi kasuwa tunani yake yi. Ko haya zai nema ya tashi ya bar gidan. Ya san ba Iya ce kaɗai ke da haƙƙi a kansa ba, iyalansa ma na da haƙƙi a kansa kuma suna buƙatar walwala, amma Iya ta takura su da yawa. Kuma ya san ba zai iya biyan haya ba, kuma duniya za ta zage shi. Ya kasa zama da mahaifiyarsa ya fifita iyalansa a kanta. Haka ya yi ta tunani ba tare da samun mafita ba. Mariya ma wuni ta yi tunani da zancen zuci. Ita kanta ta san bata isa ta tafi gida ba, ta ce ta yi yaji saboda takurar uwar miji ba. Ba ga babanta ba, ba ga yayyanta maza ba, kawai sun ishe ta, babu mai goyon bayanta. Don ko hira take musu idan ta je ganin gida, sai an ce uwa ce a wurinta idan da kara da tarbiyya. Gidansu irin iyayen nan ne masu kashe 'ya'yansu su raya na wani a gidan aure saboda dattako, dan danginsu dangin malamai ne. Kuma ko kusa ba za ta iya gaya musu cewar an yi wa Ummi fyaɗe ba, saboda ita kanta da take ta hayagagar rashin bi wa Ummi haƙƙinta, tana yi ne saboda abin yana damunta, musamman nunawa da ake yi ‘yar kamar ba ta da amfani saboda babanta ba shi da kuɗi. Insha Allah Ummi sai ahalin nan sun kwanta a kafaɗarki. Allah ya nesanta ki da talauci, ya baki ikon cin jarrabawar nan da ni da ke baki ɗaya. Allah shi ya san dalilin da ya sanya ya yi ki a haka kuma ya jarrabe ki. Allah ya baki mai kula da ke ko bana raye. Haka ta wuni cikin kuka da damuwa. Rayuwa ta ci gaba da tafiya. Ummi ta shiga shekaru 6 a duniya, sai dai bata sauya zani ba, domin kuwa gorin yau daban na gobe daban. Haka Iya ke yi akan cewa Balarabe baya iya tsinana komai a gidan, komai shine koma baya. Haka zalika Balarabe ya fara tunanin miƙewa ya nemi kuɗi, ko don sama wa iyalansa farin ciki da kwanciyar hankali. Musamman 'yar ƙaramar yarinyar nan da aka mayar da ita tamkar wata halitta daban. Yau suna kwance da daddare tare da Mariya ya ce, "Maman Ummi, kin san wani abu kuwa?" Ta ce, "A'a." Ina ga 'yan kuɗaɗen da nake tarawa zan je birni in ga abin da zan iya yi. Ko Allah ya sa na samo arziki. Mariya ta kalle shi ta ce, "Baban Ummi, baka yarda da yadda Allah ya ajiye mu ba? Na san babu daɗi abin da Iya take maka, amma dai ka yi haƙuri da barin garin nan, ka tafi yawon neman kuɗi. Raba bawa da arziki sai mutuwa, don Allah ka yi haƙuri." Ya gyara kwanciyarsa ya ce, "Maman Ummi, tunda abin nan ya faru da Ummi, ji nake tamkar ina kan wuta. Gidan nan galibi duk maza ne, tana cikin haɗari. Sannan ki duba ki ga yadda ake yi mata a gidan nan. Ɗazu fa suna tafe da yarinyar nan da take ɗaukar ta, ta tafi da ita Islamiyya, yara suna tsokanar ta baƙar tukunya mai ƙyalli.
Baki ji zuciyata ba, wallahi yanzu haka ba ni da burin da ya wuce tashi na bar gidan nan. Da na yi tunanin ko Kano zan je wurin Yaya Hashimu idan da wata hanya da zai ɗora ni akan kasuwanci ko to kuma ba na son na je na ɗora masa ɗawainiyata. Kuma kin ga shi ɗan boko ne. Iya ta ce sai dai na bi su Rabi'u kudu neman kuɗi. Ba na son yin nesa da ku. Amma na fuskanci idan na ci gaba da zama a haka wahala za mu ci gaba da sha. Mariya ta nisa ta ce to ni dai dan tani wallahi baban Ummi zan ci gaba da haƙuri, komai lokaci ne. Amma duk abin da ya shafi umarnin iya babu ruwana a ciki. Allah ya taimaka ya bayar da sa'a. Ummi kam za ta yi gwagwarmaya wanda sai dai mu bata gudunmawa ba za mu iya tare mata ba. Insha Allah komai zai zo da sauƙi kuma zai wuce, ummin mu za ta rayu cikin farin ciki. Allah ya sa, ya amsa mata da amin. Abu kamar wasa iya ta dinga yi wa Balarabe kwarmato akan lallai ta yi magana da Rabi'u maƙwabcinsu, lallai ya nemo kuɗi ya bi shi Lagos ya ɗora shi akan hanyar neman arziki. Bashir ba shi da kuɗin da aka ce ya tanada, don kuwa Rabi'u cewa ya tanadi 100,000 harkar fawa yake a Lagos ya je ya koya masa. Ya ce wa iya ba shi da halin kuɗin nan, ta ce ai dama ba za ka yi su ba. Allazi babu wanda ya karɓo jakadancin talauci zuwa duniya. Ka je ka tambayi Iliyasu ko Sagir ga Saminu ko Yahaya, tunda su masu zuciyar nema ne kuma ba a rasa nono a riga su baka aro. Bashir baya son dalilin da zai sanya ya keta billansa ya nemi alfarmar 'yan uwansa saboda yadda ba sa yi da shi. Amma bisa ga umarnin iya ya tambayi Sagir aron kuɗi, amma ya kada baki ya ce in ara ma kuɗi ka biya ni da me? Gaskiya ba zan iya ba. Kuɗin nan masu wahalar samuwa na baka in yi sadakar dole da ban yi niyya ba, ka yi haƙuri kawai. Ya ji ciwon abin da ya yi masa amma ya dake ya gaya wa maman Ummi. Ita kanta Mariya abin ya yi mata ciwo. Abin da iya take musu ya sanya ta tsane ta duk da ita ta haifi mijinta. Ta tattare samirunta har da zobenta da aka saya mata lokacin aure ta sayar, sai ganinta ya yi da kuɗi don ita kanta wulaƙancin da ake yi masa yana ba ta haushi. Ya dinga
Rayuwar duniya mai wahalar sha'ani ce, yau gare ka, gobe ga ɗan uwanka. Allah sarki marainiya. Jarrabawa takan faru ga bawa a duk lokacin da Allah ya so. Shin wannan littafi me ya ƙunsa? Kurma, cin amana, tsangwama, zalunci da kuma sharri irin na zaluncin kishiyoyin uwa. Ta sha wahalar rayuwa irin wanda ba ku taɓa tsammani ba. Wani hanin ga Allah baiwa ne. Me ya faru da rayuwarta? Kurma. Shahararren tashar nan taku da ke kan YouTube channel ta zaƙulo muku wani sabon littafi mai daɗi da kuma daɗin saurara. Kurma ya samu sahalewar rubutu daga fasihiyar marubuciyar nan taku, wato Umma Mahir Mrs. Green. Kar ku bari a baku labarin wannan littafi. Ya haɗu, ya ginu, ya ilmantu. Maza ku yi mana subscribe akan YouTube channel ɗinmu, wato Taskar Makaranci, domin samun wannan littafin. Kurma.